Ramadan lale marhaban, haka mun kaso azumi ya zo muna dan muninka ibadodi Ramadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmi masu daraja, masu albarka, maza da mata da kuke kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wannan gidan talabijin na Africa TV 3, a dukkanin inda kuke a faɗin duniya, muna gaida ku, muna muku fatan alkhairi. Barkanmu da sake saduwa da ku a yau ma a cikin wannan shirin namu na Yininka a Ramadan, wanda wannan shirin yana zo mana ne a cikin wannan tasha tamu ta Africa TV 3. Muna roƙon Allah, wannan tasha ta Africa TV 3, Allah ya ƙara mata albarka, ma'aikatansu Allah ya sakanya musu da alkhairi. Ku da kuke sauraron wannan tasha ta Africa TV 3 kuma Allah ya biya ku, Allah ya sakanya muku da alkhairi. 'Yan uwa masu albarka, masu daraja, watan Ramadana, wata mai albarka, wata mai alkhairi, wata na neman gidan aljanna. Ga watan Ramadanan nan yana mana halin baƙi, zai tattare nasa inasa. Ga watan Ramadanan nan yana mana sai wata rana, sai wata rana, sai an jima, sai an jima. Muna roƙon Allah, wannan watan azumin Ramadanan Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda suka rabauta da wannan watan azumin Ramadanan. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda aka gafarta musu a cikin wannan watan azumin Ramadan. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda aka karɓa musu ibadodinsu. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda aka karɓi tubansu a cikin wannan watan azumin Ramadan. Allah ya sanya mu da mu da ku dukkan gaba ɗaya daga cikin waɗanda aka rubuta sunayensu a cikin ɗiyan aljanna. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda aka rubuta sunayensu daga cikin waɗanda aka intar da su daga barin shiga wuta a cikin wannan watan azumin Ramadana. Ya al'ummar musulmi, al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ne rayuwa take tafiya. Mu duba mu ga kamar jiya ne muka soma wannan azumin Ramadana, yau ga Ramadanan nan yana mana halin baƙi, ga Ramadanan nan yana tattare nasa inasa, ga Ramadanan nan yana ke mana sai an jima, ga Ramadanan nan yana ke mana toha ni zan tafiya in je in barku. Muna roƙon Allah, Allah ya nuna mana Ramadanan na baɗi mai zuwa, in ba mu gansa ba kuma Allah ya gafarta mana. Domin fa mu sani wallahi ba dukkanin Ramadana ba za mu gani a rayuwarmu. Yadda muka ga wannan na banan, to mu sani fa akwai wani wanda ba za mu gani ba. Yadda muka sani akwai wannan azumin na bana da muka fara, akwai wasu daga cikin uwayenmu da ubannanmu da danginmu waɗanda da su muka soma wannan azumin, amma daidai yanzu nan da muke a wannan lokacin su Allah bai nuna musu ba, sun koma zuwa ga Allah. Mu ma hakan ne, akwai wani Ramadanan wanda zai shirin zuwa a wata rana, ko na baɗi ne Allahu a'lam, ko mai bi masa ne Allahu a'lam, ko na baɗin baɗaɗa ne Allahu a'lam. Akwai dai wani Ramadana wanda zai zowa wanda ba za mu gan shi ba. Fatanmu in Allah ya sa hakan ba mu ga wani Ramadana ba, to Allah ya yahe mana, Allah ya gafarta mana mu da ku duka, Allah ya karɓa mana ibadodinmu. Ya ku jama'ar musulmi, jan hankali da muke so mu yi ma junanmu shine: man kana ya'budu ramadana fa inna ramadana qad intaha, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda Ramadana ne kake bauta ma, ba Allah ba kake bauta ma, to Ramadanan ya zo ƙarshe, Ramadanan ya ida. Wanda kuma Allah kake bauta ma ba Ramadana ba, kana bauta ma Allah a cikin watan Ramadana, kana bauta ma Allah a wani wata wanda ba Ramadana ba, to ka sani da Allah yana nan rayayye, Allah yana nan dawwamamme, Allah yana nan har a kullum, Allah yana nan, Allah baya mutuwa. Amma Ramadanan ga nan ya ƙare ya ida. Don haka yadda a cikin Ramadana jama'ar musulmi mun bi Allah, mun yi aikin alkhairi, mun yi aikin lada, mun bauta ma Allah, bayan Ramadana ma dan Allah mu ci gaba da bautan Allah, mu ci gaba da bautan Allah. Malamai suka ce yana daga cikin alamomi waɗanda suke nuna Allah ya karɓa maka azuminka, Allah ya karɓa maka ibadunka, Allah ya karɓa maka kyawawan aikinka, a ganka yanda a cikin Ramadana ka bi Allah, bayan Ramadana ma ka ci gaba da bautan Allah, ka ci gaba da wannan aikin alkhairin, ba za ka dakatawa ba sai yaushe? Sai lokacin da mutum ya samu kanshi a gidan aljanna. Wannan yana nuna Allah ya karɓa maka. Amma a ganka a cikin watan Ramadana ka yi ƙoƙari, ka bi Allah, ka koma zuwa ga Allah, ka tuba, ka gyara halayenka, ana kewa yau ne Ramadanan ya zo ƙarshe, yau ne jajibirin sallah, a ce duk aikin da ka yi ka rushe shi, ka ɓata shi, wannan alamomi ne waɗanda suke nuna cewa kai baka daga cikin waɗanda suka rabauta a cikin wannan watan azumi.
Yi sallah, kin yi azumi, amma da an ki Ramadanan ya kare shikenan kuma sai ki lalata aikin ki. Wannan aka ce alamomi ne wanda suke nuna cewa ke bata daga cikin waɗanda suka rabauta a cikin watan azumi. Alama wadda take nuna Allah ya karɓa miki, kin rabauta a cikin watan azumi, yadda a Ramadanan kin kai ƙoƙari kika bi Allah, hakan kuma bayan Ramadanan ma a ganki kin ci gaba da bautan Allah. Sai kaga wasu ɗiyan musulmi ranar sallah ana shirye-shirye, za a tafiya wajen wani wasa na dandalin soyayya, ko za a tafiya bakin ruwa, ko za a tafiya night club, ko za a tafiya wajen wani shilme, ko za a tafiya wajen wani kiɗa, ko za a tafiya ita da saurayinta aje a yi wani saɓon Allah, ko za a tafiya restaurant aje a ci abinci, ko za a tafiya wajen wani cin abinci, ko za a tafiya wajen wani wasanni. Subhanallah, ku ɗiyan musulmin da kuka yi azumi yanzu ku ne kuma kuke wannan shilme da wannan hayaniya. Ya kamata ku ji tsoron Allah. To jama'ar musulmi, mun gaya muku cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci musulmi da su fitar da zakatul fitri a ƙarshen azumi, kamar yadda muka karanta hadisi: farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir ala al-abdi wal hurri wal dhakari wal untha was saghir wal kabir min al muslimin, wa amara an tu'adda qabla khuruj an-nas ila as-salah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane da su fitar da wannan zakar fidda kai, zakar kono, zakar abinci ƙarshen azumi. Tiya ɗaya za a fiddawa da sunan kowa. Ka fidda ma kanka tiya ɗaya, matarka tiya ɗaya, ɗan ɗanka tiya ɗaya, ɗan aikin ka tiya ɗaya, wanda duk yake a gidanka a ƙarƙashin ka, ka fidda mishi tiya ɗaya ɗaya ɗaya. Idan mutum 10 suke a gidanka, za ka fidda tiya 10. In mutum 20 suke a gidanka, ka fidda tiya 20, sai ka ba da zuwa ga talakawa. Ana iya fidda zakar fidda kai ranan daren sallah, jajibirin sallah, mareken sallah, kamar in an ce gobe ne sallah, in an ce da safe ne za a yi sallah kenan yau da daddare kana iya ka fidda wannan zakatul fitri. Sannan kuma ana iya a fidda zakatul fitri, zakar kono, ranan sallan idi kafin ake zuwa masallacin idi. Da ka fidda, ka yi gaugawa ka ba da zuwa ga talakawa da miskinai. Kakka ce ka ɗebe ka aje sai bayan idi sannan ka aika musu. A'a, da ka fidda ka aika musu kayansu. Yan uwa, yanzu za mu yi bayani ranar sallan idi. Ana so ga mutum musulmi namiji da mace, kowa da yara, kowa ya yi wanka a ranar sallah, kowa ya sanya tufafin shi masu kyau. Ranar sallah ranar murna ke, ranar jin daɗi ke, ranar farin ciki ke, rana ce, rana ta alkhairi, yawmu zina, rana ke ta ado. Ana son a ga kowa yana da haske a ranar sallah, ba a so a ga ƙazami a ran sallah. Don haka aka ce in zaka neman macen aure, kakka nemi macen aure a ran sallah, domin ran sallah kowa yana zama mai kyau, kowa yana zama na ƙwarai. Hatta wadda ba ƙazama ke, ita ma kana ganta a ran sallah ta shirya, ta yi kwalliya, ta yi wani kwalliya da wani jagira da wani ja wani wane ne, duka ta gyara huska. A ranar idi ana son kowa ya yi wanka. Bayan ka yi wanka, ka sanya tufafinka masu kyau. Ke ma hajiya, mai gida ya sai miki tufafi masu kyau, kin yi wanka, kin sanya tufafin naki. In Allah ya sa mai gidan ya sayo, in Allah ya sa mai gidan bai samu kuɗi ya sayo miki ba, tsofin tufafin nakin da kika yi sallan idi ta bara da su, ki yi sallan idi da su a bana, babu komi. Allah ya sanya albarka. Ki yi haƙuri, kake tada ma mai gidanki da hankali dan bai ka miki kayan sallah ba. Dan Allah ki haƙura. Kin san yanda al'amarin duniya yake tafiya, yau a samu ne, wata rana ba a samu, sai haƙuri. Kowa ya yi wanka ya shirya a je sallan idi. Ummi Atiya radiyallahu anha take: umirna an nukhrij al-awatiq wal huyyid fil idain yashhadna al-khair wa da'wat al-muslimin wa ya'tazil al-huyyid al-musalla. Ummi Atiya take a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya umurce mu, mu mata, mu ma mu je idi, da 'yan mata da mata uwaye da mata ƙanana da mata bazawara da mata wanda suke sabin da matan 'yan ƙanana ƙananan, kowane mace ana so a ran idi. Kai hatta mace wadda ba ta a cikin tsalki, ita ma ana so a ran idi ta je idi. Amma in an zo sallan idi, wa ya'tazilul huyyid al musalla, matan da suke a cikin jinin al'ada, jinin haila, su in an zo idi ba za su yin sallah ba, domin suna a cikin rashin sallah, suna a cikin rashin tsalki. Amma masu tsalki su suna sallah, wanda suke a cikin tsalki. Ran sallan idi ana son mutum namiji da mace, kafin kuke zuwa sallan idi ranar karaman sallah, ku samu wani ɗan dabino ku sanya a baki. Haka Annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam, kana la yaghdu yawmal fitri hatta ya'kul tamaratin wa ya'kuluhunna witra. Manzon Allah baya zuwa sallan idi karama sai ya samu ɗiyan dabino ko wani ɗan abinci ya sa a baki. In zai cin dabino, sai ya sanya dabino guda uku ko biyar ko bakwai, witri kenan. Sannan in aka je sallan idi da an zo, ana son mutum ya zamna, ba a yin nafila in an zo sallan idi. Sannan kuma in an zo sallan idi ana jira ne, da liman ya zo za a fara sallan idi. Lokacin da aka yi sallan idi aka gama, raka'a ta farko ana kabbara guda bakwai, raka'a ta biyu ayi kabbara guda biyar. In an yi sallan idi an gama, yanzu In an gama sallan idi ana so mutane su zamna su saurari khutuba wadda liman zai yi. Al khutbatu fil idi sunna wal istima ilaiha sunna. Khutuba wadda liman yake yi a ran idi sunna ce, sannan kuma sauraron ta ma sunna ne. Kowa ana so ya zamna ya ji sako wanda liman zai gaya ma mutane, irin ladubba da ake so musulmi su ladabtu da su, ladabin da ake so gare ka bayan azumi Ramadana ma a ganka da wa'annan ladubba. In an yi da khutuba, lokacin da aka watso in za a zuwa gida, ana so ka canza hanya, ba hanyar da ka bi ka tafi za ka bi ba, ka sanya ka canza hanya. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kana yawmal idi khalafa at-tariq. Manzon Allah in ya je sallan idi, in zai dawowa gida yana canza wata hanya ya bi ya dawo gida. Kenan ba hanyar da mutum ya bi ba zai dawowa. In ka bi hanyar nan zaka tafiya, in zaka dawowa ka bi wata sabuwar hanya ka dawo. Sannan kuma na daga cikin abubuwan da ake so a ran sallan idi at-tahni'atu bil eid, mutane su yi ma juna barka da sallah, barka da sallah. Kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza iltaqaw yawm al-eid yaqulu ba'dhum li ba'dhin taqabbala Allahu minna wa minkum. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan suka haɗu a ranar sallan idi su ne ma juna barka da sallah, suna cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, taqabbala Allahu minna wa minkum, Allah ya karɓa mana mu da ku gaba ɗaya azumin mu da ibadun mu da muka yi a cikin watan azumin Ramadan. A ranar sallan idi ana so mutane su yafe ma junansu, a yafe ma juna, a yafe ma juna, tsakanin miji da mata, mai gida da shi da matar shi, da kai da amarya, ko kuma da kai da uwar gida, ko da kai da matarka. Ana so mai gida dan Allah ka yafe ma matarka duk irin abun da ta yi maka na zaman duniya. Ke ma ki yafe ma mai gidanki duk irin kuskuren da ya yi miki na zaman duniya. In ana zamana tare, duk yanda aka yi wata rana sai an yi ma juna ba daidai ba. Sannan ana so tsakanin kishiya da kishiya, dan Allah kishiyoyi biyu ran sallan idi, dan Allah ku yafe ma junanku. Ana so ku sanya hannu cikin hannun juna, ke karama da ke da babbar taki, yayar taki, yar uwar taki, ku gaisa, ku sanya hannu cikin hannun juna, ku yi ma juna assalamu alaikum wa rahmatullah, ku je ma juna taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa mana azumin mu, Allah ya karɓa mana ibadun mu, wanke dan Allah a yahe mana da zaman tare da zaman duniya, dan Allah a yahe mana kurakurai, babu komi na yafe miki duniya da lahira, ni ma ki yafe mini. A yafe ma juna tsakanin makwabta da makwabta, ana so ku yafe ma juna a ran sallan idi, a gafarta ma juna. Tsakanin aboki da aboki a yafe ma juna. Sannan ana so ran sallan idi ku shirya abinci na sallan idi, ku shirya shi, a dafa abinci mai daɗi. Sannan abincin sallan idi ana so ku raba ma uwayen naku. Kenan mutum ya kai gidan sarakunan shi, ka kai gidan mata, gidan iyayen matarka, sannan kuma a kai gidan iyayenka. Kenan mutum ya kai ma iyayen shi da suka aihe shi abincin sallan idi, da kuma mutum ya kai ma wani kawunka, wani kanan babanka, wani wan babanka, wani danginka, wani na kusa wanda suke manya-manyan lattizawan naka ran sallan idi, ka kai musu wannan abincin sallah, kuma sannan ka je ka sadar da zumunta, ka je ka yi musu barka da sallah, ka je ka gaida su, ka yi musu barka da Allah ya nuna mana wannan rana, Allah ya gwada mana wannan rana ta sallah ta idi, ka yi musu barka da sallah. Ana so jama'ar musulmi mu yafe ma juna a ran sallah. Sannan ran sallan idi yara ƙanana da suke zuwa suke mana barka da sallah, yana da kyau mu ba su barka da sallansu. Sannan kuma dan Allah masu motoci da masu mashin mashin, masu moto moto da masu adaidaita sahu, dan Allah a ranar sallan idi a rinka tahiya sannu a hankali, domin kana ga hatsari yayi yawa, hatsarin mota da hatsarin mashin da hatsarin adaidaita sahu yayi yawa, moto accident yayi yawa. Don me yasa haka? Domin ran sallan idi yara sun yi yawa, masha Allah. Sannan kuma mutane cinkoson jama'a yayi yawa. Don haka ana so dan Allah masu motoci a je a hankali, kowa ya je sannu sannu, sabida mi? Sabida ko da hatsari ya zo sai ya zo a hankali, ya zo da sauƙi. Sannan kuma ana so iyaye ku kula da ɗiyanku a ran sallan idi, kada ku bar yara su yi ta yawo, yara su ta inda suke bata. Dan shi sai mu ga ran sallah ana ta kewa yaro ya bace, yaro ya bata, yara sun bata, yara sun bata. A rinka kiyayewa, in yara za su ta yi barka da sallah a haɗa su tare da manyan mutane masu wayo waɗanda in suna tare da su ba za su bata ba. Sannan ran sallan idi dan Allah mutane kasu je wajen saɓan Allah. Sai ka samu wa'ansu a ran sallan idi, ran sallan idi sai ake wai akwai wani wasa, akwai dandalin soyayya, akwai wani shaidanki da za a yi wuri kaza, akwai wani wasanni da za a yi. Subhanallah, mu ji tsoron Allah. Ko ka samu wai saurayi ya zo ya ɗauki yarinya wai zai kai ta barka da sallah. Ba a yarda saurayi da shi da wata yarinya budurwan shi wai su je barka da sallah. Uwaye kakku yarda, kaka yarda wani saurayi ya zo ya ɗauki ɗiyarka wai zai kai ta barka da sallah a gidansu. Bai kamata ba a matsayinka.
Sannan kuma ranar sallah rana ce wadda take ta farin ciki, rana ke ta murna da jin daɗi, rana ke wadda ake so mutane kowa ya yi godiya ga Allah da Allah ya gwada maka wannan azumin farkon shi lafiya, kuma Allah ya nuna maka ƙarshen wannan azumin lafiya. Ka roƙi Allah kuma ya karɓa maka azumin naka da ka yi. Kowa ya roƙi Allah, Allah ya sa mun dace, Allah ya sa an dace. Sannan kuma in azumi ya ƙare, ba ibada ta ƙare ba ne ba, ana bauta ma Allah a koda yaushe. In azumi ya wuce ma ana bauta ma Allah. Kan mu manta da azumi na sitta Shawwal, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake: man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk wanda ya azumci Ramadana, sannan kuma bayan Ramadana mutum yayi azumi guda shidda na rakiyar wata na Shawwal, to ana ba mutum lada kamar mutumin da yayi azumin shekara ɗaya. Ka yi azumin Ramadana, bayan Ramadana kuma sai ka yi rakiyan wata da kwana shidda, sitta Shawwal in ana baka azumin kamar wanda ya yi azumin lada kamar wanda ya yi azumin shekara. Ke ma ana baki lada kamar wadda ta yi azumin shekara ɗaya. Don haka mu yi ƙoƙari, ibada ba ta ƙarewa, ibada ba ta idawa jama'a. Yadda Allah ya nuna mana wannan azumin na bana, Allah ya nuna mana azumi na baɗi. In ba mu gansa ba kuma Allah ya gafarta mana, domin duk yanda aka yi daga cikinmu akwai wanda ba za su ga azumin baɗi ba, Allahu a'lam. Daga cikinmu akwai wanda sun ga na bana, baɗi ba za su gan shi ba. In Allah ya sanya mu daga cikin wanda ba za su gan shi ba, Allah ya yahe mana. In mun gansa kuma Allah ya karɓa mana. Muna muku barka da sallah, muna yi ma mutanen Africa TV 3 gaba ɗayan su barka da sallah, muna yi ma dukkan masu kallo da sauraro barka da sallah, muna muku fatan alkhairi. Allah ya karɓa mana azumin mu, Allah ya gwada mana baɗin baɗaɗa kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa. In ba mu gani ba, Allah ya gafarta mana. Jama'ar musulmi na duniya gaba ɗaya, na ƙasar Najeriya, dukkan mutanen Najeriya muna muku barka da sallah. Mutanen Ghana, mutanen Burkina Faso, mutanen Togo, mutanen Mali, mutanen Benin, mutanen Cote d'Ivoire, mutanen Niger, muna muku barka da sallah. Mutanen ƙasashen duniya, Saudiya, mutanen Sudan, mutanen Chad, mutanen Cameroon, da kuma sauran ƙasashe da ba mu kira sunansu ba, da ƙasashen Libya da Algeria, da duk inda kuke muna muku barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓa mana, a yi mana gafara kuma da zama tare. Mu yahe ma juna da zama tare, Allah ya yahe mana dukkan mu gaba ɗaya. ‘Yan uwa, Allah ya saka muku da alkhairi. Tasha Africa TV 3, Allah ya saka ya miki da alkhairi. Ma'aikatan Africa TV 3 dukkan ku tun daga manyan har zuwa na ƙasa. Malam Mamman Sani Magawata, darakta, muna ma barka da sallah. Malam Habib Tijani, muna maka barka da sallah. Da sauran malamai su Malam Umar Alhaji Yusuf, muna muku barka da sallah. Da ma'aikatan Africa TV 3 dukkan ku gaba ɗaya muna muku barka da sallah. Da Malam Nur wanda yake a ƙasan Saudiya, muna mai barka da sallah shi ma. Da kuma dukkan ma'aikatan gaba ɗaya, da malumman namu na ƙasar Najeriya, da malumman mu na ƙasar Nijar, da dukkan malamai muna muku barka da sallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ramadanu lale marhaban, haka mun kaso azumi ya zo muna dan muninka ibadodi. Ramadan,